Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Barkanmu da Juma'a, da fatan kun yi sallah lafiya. Algeria, shugaban ƙasa ya hiddo takarda mai mahimmanci na cewa nan da nan jakadan su ya dawo ya ci gaba da aikin shi a Niger. Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi tawaga biyu ta banki da ake kiran shi Banque Africaine de Développement da Banque Mondiale da Burkina Faso da ƙasar Rasha suka sa hannu a takarda mai matuƙar mahimmanci wanda za ta canza tarihin su ma na mu'amala tsakanin Burkina da ƙasar Rasha. Sannan kuma gobara a Niger, al'amari da ya kamata gaskiya a diba, tunda abun ba wasa ba ne. Da farko zancen gobara. Bayan gobara da muka gani ta faru a Niamey, a Zinder, a Diffa, a Maradi, har muka gani yanzu a Tawa gobara ma ta kama, kuma gobara tana kamawa ne a cikin kasuwoyi ko a cikin wurare masu muhimmanci. Ƙaddara daga Allah. Amma wannan abun ni dai zan ce muku ‘yan uwa, a diba shi, a diba shi, ba zancen ƙaddara ba ne kawai. Ta yi akwai wasu ne da suka hito suna yi mana wata sabuwar sabotage, Allahu a'lam. Amma gaskiya yana da kyau yanzu in ma kamerori ne a sassa a nannaɗa a kasuwoyi. Ina mamakin har yau a 2026 a ce ƙasarmu Niger wai a manyan kasuwa ko kuma manyan wurare babu kamera a ciki da waje da duka gewaye. Wai ba wai zancen kuɗi ba ne ko kuma wani abu, zancen tsaro ne. Yau kamera ta zama dole ne a al'amarin ƙasa, a riƙa sa ta a cikin hanyoyi, a wurin kasuwanci, a dukkan ma ko ina dole akwai kamera. Da akwai kamerori isassu, da mun gani menene sababin wannan gobara-gobaran da suke tashi. Ni dai gaskiya ina ganin cewa cikin wata 2 wai a ce an yi gobara a gari guda biyar kuma a cikin kasuwoyi manya a cikin Niger, to gaskiya dai kam a diba wannan al'amarin. Kuma in kun ji cikin shinkin wani abu, ku tona ma mutane asiri. Ta yi akwai wasu ne wanda suka hido wata sabuwar fitina na yanzu a fara ƙona ma 'yan Niger arzikinsu. Amma kuma dai daga ƙarshe mun san da cewa ƙaddara daga Allah ce, da fatan hukuma za ta tsanaita ta diba wannan al'amarin. Daga Niger da mu'amala na diplomasiya da ƙasar Algeria, bayan mun gani shugaban ƙasar Algeria ya hito a gidan talabijin ya ce har ya gayyaci General Tchiani ya kai musu ziyara a Algeria, sai muka gani bayani ya hito daga ministan harkokin wajen Algeria, suka ce shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya ba da umarni na cewa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ambasadar kinsu, jakadansu na Algeria, ya dawo Niger ya ci gaba da aikin shi, ya ci gaba da masala ƙasar Algeria, ya kuma dawo da alaƙa mai kyau. Suka ce wannan ya zo ne cikin neman tattaunawa da ƙasar Algeria take yi don ta gyara alaƙanta tare da ƙasashenta makwabta. Suka ce kuma don a ƙara ƙarfafa hulɗa ta diplomasiya, ta kasuwanci, ta tsaro. Tunatarwa da cewa Niger ta jaye jakadanta tun wajejen Avril 2025, kenan yau kusan shekara guda, lokacin da tarzoman nan ta tashi tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Algeria, duka ƙasashen AES suka jaye jakadunsu. Sai muka gani Niger bayan ta aika jakadanta ga Algeria, yanzu ita ma Algeria ta ƙara aiko jakadanta. Abu ne mai kyau kullum a dawo da alaƙa mai kyau. Amma anan sai mu lura gaskiya dai kam kan mu bari wannan ɗan ƙyalƙyalin da Algeria take watsa mana ya yaudare mu har ya kai mu yarda da ziyaran Baba Tchiani a Algeria. Ziyaran Baba Tchiani a Algeria a diplomasiyanci zai zamanto babban kuskure ne wanda Niger za ta yi. Wannan magana ce kuma muke a cikin ilimin diplomasiya, ba wai kawai magana ba ce ta son zuciya. Algeria yau ta fi buƙatar Niger a diplomasiyance. Kan mu yaudari kanmu da cewa akwai projekin gazoduc wanda zai hito daga Nigeria, Niger, Algeria ya shiga Turai, wai cewa abu ne wanda zai kama mu. A Algeria ta fi mu amfana da shi. Kan mu ganin cewa yanzu harkokin projen man fetur kinan akwai kamfanin Algeria da zai zo ya ƙara ma ma'aikatan mu ilimi, kuma ya kama dan a gina wurin haƙo man fetur wajejen Agadem da ake magana. Kan mu yi tsammanin wai mu ne kawai muke buƙatan su. A diplomasiyanci yau ƙasar Algeria ba ta shiri da kowace makwabciyarta. Algeria ba ta shirin kirki da Libya, ba ta shirin kirki da Tunisia, ba ta shirin kirki da Morocco, ba ta shirin kirki da Mali. Mukin ba wani shirin kirki take da mu ba. Kenan Algeria ce take neman ta gyara sunanta, musamman ma a diplomasiyance, kuma kan mu bari wai a yi aiki da mu Niger don ya zamanto cewa Algeria ta gyara kanta, ta yi aiki da mu, ta gyara kanta, tunda mu dai kam duk ƙaruwan da za mu yi, Algeria ce za ta yi ƙaruwa. Kenan ziyaran surtout Baba Tchiani a Algeria mu kiyaye. Burkina Faso da ƙasar Rasha. Ministan harkokin wajen Burkina Faso ya kai ziyara a ƙasar Rasha, inda ya yi babban taro da babban tawagan shi da babban tawaga.
Ta ministan harkokin wajen ƙasar Rasha. Nan sai ku lura ya ne yanzu ake girmama ƙasashen AES. Ministan harkokin wajen Burkina ya tafi, ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya tafi da shi, ya zamna da babban tawaga suka yi mu'amala. Abu kenan wanda yake ƙara tabbatar mana da cewa alhamdulillah ƙasashen AES kullum ƙara samun mutunci suke a cikin duka ƙasashe. A taro da suka yi tsakanin tawagan Burkina Faso da tawagan ƙasar Rasha, suka sa hannu a yarjejeniya wanda za ta canza tarihin duka tafiyansu na diplomasiya da na bunƙasa arziki. Takarda ce suka ce wanda zata ƙara canza yanayin tafiya. Ƙasar Rasha kafin ta yi mu'amala da kowace ƙasa sai sun sa hannu a cikin parliamentinsu. To wannan takardan da Rasha da Burkina Faso suka sa hannu a ciki zata canza tafiyansu wurin bunƙasa arziki, wurin yaƙi da ta'addanci, wurin telecommunication, wurin yaɗa labari, su riƙa aika ma ƙasar Burkina Faso ƙarin teknolojiya kuma su riƙa kama ma ƙasashen AES. Daga bakin shi, shi ministan harkokin wajen Burkina Faso ya ce Rasha ba wai partenaire bace ga Burkina kaɗai, partenaire ce ga ƙasashe namu na AES. Sannan kuma shi ma daga wajen shi ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya ƙara jinjina ma Burkina Faso, kuma ya ƙara jinjina ma ƙasashen AES, kuma ya ƙara tabbatar da cewa Rasha a shirye kullum take don ta kama ma Burkina Faso da ƙasashen AES a tafiya nan da suke na samun 'yancin kai. Da fatan mu ƙara ganin ƙara ƙarfin alaƙar nan tana gyaruwa, kuma mu riƙa ganin amfaninta a tabbaci a kowane fanni kamar yadda suka yi magana. Idan mun dawo gida, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi da farko tawagan Banque Africaine de Développement, wanda suka ce sun zo ne don su ƙara dibawa tare da Niger menene program kin Niger, su tamtana bisan plan kin bunƙasa arziki na Niger, su gani wani irin tallafawa za su yi, wani irin kamawa za su yi, kuma su sasanta su ga in akwai wasu bashi ya ne za su kawo ma Niger, kuma ya ne Niger za ta biya su. Bayan shi kuma sai Prime Minister ya karɓi bakuntakan sabon représentant kin Banque Mondiale a Niger, wanda ya zo ne don su sasanta da juna, su san juna, kamar yadda suke cewa prise de contact. An yi wannan taron guda biyu duka an yi shi tare da halartar ministrori daban-daban, musamman ma a taro da tawagan Banque Africaine de Développement ta zo, ministan harkokin waje, ministan kuɗi, ministan energy, ministrori daban-daban. Haka a da ya zo shi kan shi sabon représentant kin Banque Mondiale, akwai ministan harkokin waje da ministan kuɗi suna nan zamne. Fatan da muke ya zamanto cewa duka wasu kuɗi da zamu riƙa amsa daga wasu bankuna, ko na bashi ko kuma na wani zubawa a na program, ya zamanto cewa ana sa su cikin shuruɗai wanda suke gyara ƙasarmu, ba shuruɗai ba wanda za su dunƙula ƙasarmu a cikin bashi na shekara da shekaru har jikokinmu ya tadda su, ko kuma a riƙa yi mana projet na ƙarya kamar lokacin 'yan siyasa, wanda projet ne za a sa mushi farashi mai tsada, ko kuma a tilasta mana sai mun yi mu'amala da wani kamfani wanda kuma kamfanin baya aikin kirki. Da fatan tafiya da tunani na bunƙasa arziki da na yarjejeniya na musamman ma wurin bunƙasa arziki da na wurin gyara ƙasa zai canza daga firayim minista da kanshi, kuma da sabon ministan na kuɗi da ya zo, da sauran ministori ma a cikin duka aikinsu. Ƙarshen labaranmu na yau kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.